تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من اليأس إذا فشلنا، وعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Farin cikin da na yi a kan wannan maudu'i na nasarorin Annabi alaihi salatu wassalamu a saƙonsa, ba a rayuwarsa ba, a saƙonsa. Abinda ya sa ne farin ciki shine abinda ake so ga musulmi su san abu guda uku cikakken sani, su ake kiransu al'usulus salasa, wato kamar dutsen murhu ne guda uku ɗin nan. Ɗaya, musulmi su yi wa Allah cikakken sani. Na biyu, musulmi sallallahu alaihi wasallam cikakken sani. Na uku, su yi wa addinin musulunci cikakken sani. To shi sanin Annabi alaihi salatu wassalamu shi zai sa ka san Allah sosai. Sanin Annabi alaihi salatu wassalamu shi zai sa ka san musulunci, ka fahimce shi sosai. To abin da yasa na ce ne farin ciki da wannan, saboda mu yi bayani wanda kanmu zai waye, kar mu kwatanta Annabi alaihi salatu wasalam ko nasarorinsa da irin nasarorin da ake sani a duniya, dan ba daidai ke da kowa ba alayhi salam. A nan duk wanda ka ɗauko a tarihin duniya ya yi fice, ya zama wani abu wanda duniya ta ji cidarsa, aka ce babu kamarsa, to in ka ɗauko shi ka kwatanta shi da Annabi alaihi salamu, wadan wada zai zama kowaye shi. Kuma duk wanda ka sani a duniya tarihi ne ya yi shi, amma Annabi alaihi salamu shi ne tarihi bai yi shi ba, shi ya tarihi da kansa alaihi salam. Duk wanda ake kira abkari, in ji Laraba an ce fulanin abkari, abkari wato shahararre wanda ya wa mutane fintinkau, wato gogewa ce da basira da wata baiwa da Allah ya masa. Wani baiwa ce Allah yake masa ta zunzurutun sani, ya yi rubuce-rubuce, ya fice a duniya. Wani kuma a fagen aikin soja yake yin fice, wani a wani aiki ko na jiki ko wata jarumta shi ne yake yin fice, ya zama ya yi fintinkau a duniya. Amma a ɗaya ɓangaren, in ka ɗauki wani ɓangaren, sai ka tara ba ƙwararre ba ne. Misali, abin da ya shafi siyori, wato nazariya, ka ta ba da ilimi haka da ka ai ta bayani, ai ta bayani, wani ƙwararre ne, amma aka zo wajen aiwatarwa aikace sai ga ba shi da basira. Wani kuma aiki in ka sa shi a gaba, wato bai san gajiya ba sai dare ko iyakar gona, shi kuma iyanan in ka nemi ilimi ba shi da shi. Amma Annabi alaihi salatu wassalam, shi in kana so ka ga nasararsa, ba za ka kwatanta shi da kowane irin abkari na duniya ba. Saboda me? Saboda shi rasulun ayyadahu Allahu bi wahyin min indihi, annabi ne da Allah ya karfafe shi da wahayi, sannan wa tawfiqin min ladunhu, kuma ya masa gamdakatar daga gare shi. Saboda ka shi Annabi alaihi salamu duk abin da izo da shi wahayi ne, kuma gamdakatar din na Ubangiji ne subhanahu wataala, ba irin sauran mutane ba ne. Dan wani annabi da izo da manzo alaihi salatu wassalam sun share masa fage ne. Duk littattafan da aka saukar sun share fagen littafin da zai sauka nasa, khatimul kutub, daga shi ba sauran littattafan da za su sake sauka. Saboda haka abinda za mu lura da shi yau abu biyar. Kasancewar Annabi alaihi salamu ba abkari ba ne irin na sauran halitta, ba za kuma ka kwatanta shi da kowane irin mutum ba, domin ba za su kwatanta ba. In wannan ya cika a wancan ɓangare, za ka ga yana da gibi a wancan ɓangare. In ya cika a can, yana da gibi a can.
Amma Annabi alaihi salamu shine wanda ba gibi a tare da shi ko so ɗaya a kowane irin fage kuwa. Saboda haka abu na farko da za mu fara lura da shi daga Annabi alaihi salatu wassalam shine Allah subhanahu wata'ala kawwanahu kama ahabba. Allah ya tsara shi kamar yadda yake so, yanda yake so haka yi shi subhanahu wata'ala. Wannan shine fifikonsa na farko. In ka kalle shi a ƙira gangan jiki, to babu irin ta koda a cikin aljanna. Shi yasa ake cewa ajmalu insanin fil kauni, shine mafi kyan mutum a cikin dukkan alam, ba wai a duniya ba, alam gaba ɗaya da Allah ya taɓa halitta shine ajmalu insan. Komai nasa ya ji alaihi salatu wassalam. Lokacin da Hassanu aka ba shi kuɗi radiyallahu anhu bai shiga musulunci ba, ya zo yawa Annabi alaihi salamu zambo, sai Allah ya sa Hassanu ita ho ya shigo, daga kansa da zai yi haka sun kai da kansa ya ga Annabi alaihi salam yana kishin gide, suka hada ido. Hassanu ai ƙasa ya faɗi, sai faɗi suma. Yana ɗagawa sai ce wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Tun da nake ban taɓa ɗarsa a raina akwai mutum da Allah ya ƙera irin haka ba. Yace ban ido na bai taɓa ganin mafi kyau na zubin halitta, ƙira gaba da kauri da sirirantaka da tsawo da gajarta, komai ya ji, da kyan fata da kyan gashi da kyan ido da baƙin da farin da ɗigon da kuma farcen, duk ya ce ban taɓa, shine ajmalu minka lam talidin nisa'u, mata ba taɓa haihuwa irinsa ba. Sai ce kuligita mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka baka da aibi ko mun kankantarsa, ka annaka kar kuligita kama ta sha'u, kai ka ce kai ka dinga gaya wa Allah ga yanda kake so a yi ka yi ka. To wannan shine abin da Allah ya fara yau Annabi alaihi salatu wassalam, wato ya gine shi kamar yanda yake so, ya kuma zuba masa ɗabi'u kamar yanda yake so. Sannan na biyu, na sha'ahu kama arada, ya tashe shi ya raya shi kamar yadda yake so. An tsara shi cewa shi wani halitta ce daban. Mahaifinsa alaihi salatu wassalam wa ridwanullahi alaihi, kafin a haifi Annabi alaihi salam ya bar duniya. Saboda me? Saboda Annabi zaɓaɓɓe ne daban ike, ba zai zama yana da wani ɗan uwa ba wanda zai fito daga wannan tsatsan. Shi kadai zai fita daga tsatsan, ba zai samu kishiya ba. Sannan na Amina radiyallahu anha, ita ma ba wanda zai yi tarayya da shi alaihi salamu a cikin mahaifarta, shi kadai Allah ya tsara shi special aka yi shi. Saboda haka yana shekara 4 ita ma ta bar duniya, saboda ba wanda zai tarayya da shi a nan. Saboda haka haka ya tsara shi alaihi salatu wassalam. Wannan ya bambanta da kowace irin halitta. Sannan wadda ta yi maganar dingozomanci, Shifa, sunanta Waraka, Allah yawa ya zaɓe ta kuma sunanta Waraka. Sannan wacce ta ɗauke shi ta goya shi sunanta Barakatu, albarka. Sannan wacce ta tafi da shi Banu Sa'ad ibn Bakar ta taraye ne shi sunanta Halimatu, wato mai haƙuri mai juriya. Saboda haka Allah ya yi masa wannan tsarin subhanahu wata'ala ya tashe shi. Sannan ya koma hannun kakansa Abdulmuttalibi, shi kakan nasa yana shekara 8 ya rasu. Sannan ya koma hannun Abu Talib, shine wanda ya zauna har zuwa lokacin da ya aure, har zuwa shekarar wato aike ta 11 sannan irayo. To tsarin da Allah ya wa Annabi alaihi da irin tashi daga hannun wane zuwa wane, kuma ya taso a birnin Makka alaihi salatu wassalam cikin al'ummar da suke bauta wa gunki, kuma garin da ya zama ita ce alƙiblar masu bautar gunki da duk abin da ake, sai Allah ya wanke shi tas, ba shi da ruwa da wannan gaba ɗaya, bai goyi da bayan abin bai kuma yadda da shi ba. Duk abin da matasan Maka suke na sharholiya da shaye-shaye da zuwa gurin garaya da kaɗe-kaɗe, Annabi alaihi bai taɓa yi ba, tare da cewa ko maraya ita shi. Ubangiji ya te masa haka ne ya wanke shi tas, Har zuwa shekara 40 babu wanda ya taɓa ganin wani sofa ne tare da shi. Haihuwarsa Allah ya saka ta a fefai, haka ya tallanta duniya ta sani ko akwai illa, babu. Ya taso haka har zuwa shekara 40. Saboda haka in ya zo ya ce shi annabi ne, babu wanda zai ja akan wannan. To wannan shi ma haka Allah ya zaɓe shi yi masa. Sannan sayyarahu bashara, Ubangiji ya yi su mutum, amma kamili, cikakken mutum wanda yake da kamala ta mutuntaka. Duk wani mutum in ka ɗauke shi za ka ga yana da wato gibi ko wani rauni a wani ɓangare nasa, amma banda annabi alaihi salatu wassalam yana da kamala ta rujula, da kamala ta komai, da kwarjini da abubuwa. Lokacin da ya je gidan Nana Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, ya shiga inda take, ya suka yi sallama, ya ce mata matafiya ne, muna buƙatar a taimake mu da abin da za mu sha saboda ƙishirwa. Nana da haima guda biyu, daman al'adar su ce su wannan ana kiransa istiraha. Har yanzu ka tafi tsakanin Makka da Madina, hotel hotel ɗinsu da istiraha ce, wurin hutawa ne, daman sun gaji wannan tun da daɗewa. Ya shiga alaihi salatu wassalam, ta ce masa babu komai a gidan. Sai ce mata ga wata akuya can da na gani a kwance, ya za a yi da wannan? Sai ta ce ai zaga arama ce, ba lafiya, ba za ta iya shiga cikin garke ta tafi ba, ita kanta ba za ta iya miƙewa da kanta ba. Sai annabi alaihi salam ya ce da ita, ko za ki bani dama in tatsi nonanta? To ita kuma sai Allah ya kaddara mutuniyar kirki ce, tana da aryahiya. In ba mutuniyar kirki ba ce, yana cewa ba na dama in tatsa, sai ta ce ai na gaya maka ba ta da komai. Amma sai ta ce in ka ga za ka tatsa na baka dama. A nan Allah yi mata 19 ta arziki da ta yi masaka. Sai ce a bashi, da aka bashi ce kawo ƙwarya, sai ya zage hannun rigarsa, ya zage hannun rigarsa alaihi salam. Sai ta ga ya taɓa bayan akuya, sai ba akuya ta yi sambal. Daman makiyayi ne ya saba kiwo alaihi, sai ya ɗaga kafar ta ya makale, sai ya sa hannu da ya bismillah, tatsa ɗaya, biyu, uku, sai ƙwarya ta cika. Sai ce mata karɓi ki sha. Bai sha ba, bai ba wa nan biyun sun sha ba, sai ce karɓi ki sha. Ta sha, ya kalle ta alayhi salam, sannan ya ce shauran su sha, aka yi sannan shi sai ce aka masa ƙwarya babba. To shine aka yi wannan, ya tatse ta wajen tatsa sama da 30, ya ta kai 37. Wannan kaɗa da wancan shine ya zama kusan 40. Da ya wannan sai ƙwarya ta cika, sai ce ki ajiye. To Umma Ma'abadin ta ƙare masa kallo. Da ya gama, tun kamar ƙarfe 11 rana ya shiga gidan, sai bayan 5 ya fita. Ta ƙare da shi alaihissalamu, ta ga abubuwa da dama. To a wannan lokacin da aka ba shi dama ita akuyar alaihissalam, sai ce ta sha. Saboda me ce ta sha? Don ta tabbatar ba dabo ba ne, ba saddabar ba ne, nonon ne. Ta fara sha, ta ji nonon da ta sani shi ne. Sannan da ya bata ta sha alaihi salamu, ya girmama ta dan gidansa aka je, kuma ta girmama shi, ta ba shi dama ya sauka a gidan, kuma ta ba shi dama ya tatsi akuyar alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce ta sha dan ya gaya take sha, dan ya samu damar da zai mata gyara. To da yi wannan aka gama, da izo sha, ya sha dan ta gaya ake sha, ya koya mata alaihi. An ce ta koyi abu ya kai 50 a wannan ɗan zaman da ya a gidanta alaihi, sannan ya sallama ya fita. Da mijinta ya dawo, sai ya ce ya ga nono a gidan fal masaki. Sai ce ina kika samu nono? Sai ta ce marra alaina rajulun mubarakun, wani mutum mai albarka shine ya zo ya wuce ta gidan nan yau. Sai ce watakila ɗan uwan Qurayshawan nan ne da ake rigima da shi. Ce sihuli, kwatanta mun shi. Sai fa ta fara magana, ta ce ba shi da ƙaramin kai, ba shi da babban kai, kansa a aune iki, sannan da ƙirjinsa da cikinsa a sanɓale suke sanɓal, ba shi da babban ciki, sannan ƙira jikinsa ƙira ce. Ta ce fatarsa Wato ya dilance. Sannan kuma idansa baƙin baƙi ne, farin farin takwala ne. Sannan akwai gira wadda ta taho ta haɗe har goshinsa, fatar gashin idan gayan da yake ta dinga lissafawa. Ta ce muryarsa kuma in ka ji wata irin murya ce mai wani irin amo, ba ƙasa can ba ba kuma can babba ba, haka take, duk wanda yi ta sai ta ratsa ransa. Ta ce maganarsa kuwa akwai hikima. Sannan yadda ka san dutsen wuya na ya mace wanda aka tsera shi yar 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 yar, haka magana suke tafiya, babu silili a cikin maganarsa, babu kuma ƙauro a cikin maganarsa, duk wanda ije shi sai abin nan. Ta gaya masa wannan. Sannan sai ta ce kuma Allah ya gine shi da kwarjini, duk wanda ya kalle shi a ƙirarsa akwai kwarjini a ciki. Sannan da ka kalle shi na tsatse, da ka kalli fuskarsa ka san fuska ce ta mai alheri. Sai ce shi kamar ganye ne tsakanin ganye guda biyu. A sai na Abubakar radiyallahu anhu kin da Abdullahi ibn Urayqi Laisi radiyallahu anhu, sai ta ce huwa andaru salasa, a ukun ya fi kowanne kyau a cikinsu. Sannan na fahimce su, idan ya magana zaka ga sun yi tsit, idan ya umarni sai ga sun tashi nan da nan suna aiwatarwa. Ta dinga lissafa, sai da ta lissafa abu ya kai 30, kuma ta raba annabi su mai gida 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 gida, sai da ta raba shi bayanan da ta yi in ka lissafa shi ta raba annabi su wajen gida bakwai. Tunda ba wannan na zo yi ba, kawai ba da misali nake na cewa sayyarahu bashara, ya yi shi mutum wanda yake daban a cikin mutane da Allah ya tsara. To ta yi wannan maganar da ta gama gaya masa, sai ce wannan ɗan uwan Quraysha ne ba makawa, in Allah ya bani dama zan je na bi shi. To shine Allah ya musu arziki da ita Ummu Ma'abadin da shi wato Abu Ma'abadin din da suka musulunta, aka ci gaba da rayuwa. Wannan akuya kuma ta ci gaba da ba da nono, ko ta haihu ko bata haihu ba, wanda an ce har yanzu iri irin wannan akuya suna nan ba buƙatar sai sun haihu. Akuyar haka ta ci gaba da rayuwa, ba ta bar duniya ba akuyar nan sai zamanin sai na Umar radiyallahu anhu. Annabi sai je Madina shekara 10 alaihi salam, sai na Abubakar radiyallahu anhu ya shekara 2 da rabi, sai na Umar ya samu shekara 10 da ɗoriya. To sannan wannan akwai ta tadda ajalinta. Wannan haka Ubangiji ya tsara annabi alaihi salatu wassalam. Sannan na huɗu, ba asahu rasulan, ya aiko shi annabi manzo wanda aka ba shi saƙo wanda ya ƙunshi dukkan abin da ake buƙata na duniya da na lahira, na kowace irin fuska Ubangiji ya aiko shi da shi alaihi salatu wassalam. Sannan da ya aiko shi sai ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Yace nun aiko ka shahidan, bai ba da shaida akan al'ummarka akan ka isar musu da sako, bai ba da shaida akan al'ummar duniya cewa sauran annaba da manzanni alaihi salatu wassalam sun isar da sakonsu. Sannan wada'iyan ila Allah, mai kira zuwa ga Allah, a kadaita Allah shi ɗaya, mai kira ilal mabadi'i wal fada'ili, akan manufofi da kuma kyawawan halaye yake kiran duniya akan wannan igina ta kai. Sannan mubashiran, mai yin albashir ga wanda suka bi shi, zai ga muku ga abin da Allah zai muku, ga abin da Allah zai muku. Sannan wani ziran, mai gargaɗi ga wanda suka saba, ga abin da zai buga yanda zai faru. Sannan wasirajan munira, sannan fitila ce mai haske wanda duk ya bi shi zai tsira, zai samu tafarki madaidaici wanda zai samu kansa gidan aljanna alaihi salatu wassalam. To wannan shi ma shine abu na huɗu da Allah ya yi wa annabi alaihi salatu wassalam. Sannan na biyar, ja'alahu rahmatan lil alamina, sai sanya zama rahama ce ga alam gabaki ɗaya. Sai bana dukkan wani abu nasa da motsinsa da sakonsa da komai rahama ce Allah madaukin sarki ya bayar. To bayan sakamakon wayannan biyar da Allah yake bance shi da su alaihi salatu wassalam, sai malamai suka ce akwai buƙatar mu kalli annabi alaihi salatu wassalam ta fuskoki. Ana cewa rayuwarsa alaihi salatu wassalam hayatun tarihiyatun, rayuwa ce ta tarihi. Sannan hayatuhu hayatun kamila, rayuwarsa rayuwa ce cikakkiya.
Sannan hayatuhu hayatun jami'a, rayuwarsa rayuwa ce wacce take ta ƙunshi komai. Sannan hayatuhu hayatun amaliya, rayuwarsa rayuwa ce ta aiki. To wannan da su ake kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a dunkule, ba daɗewa zan yi ba, wa'annan abubuwan guda huɗu su nake so in ba mu haske a kai, sai mai fatiha mu tashi. Da aka ce hayatuhu hayatun tarihiyya, rayuwarsa rayuwa ce ta tarihi. Abinda ake nufi a nan, shi tarihi mafi yawa tarihihi yana shiga cikinsa, almara tana shiga cikinsa. Idan almara ta shiga da tarihihi, abin da yake na haƙiƙa ɓacewa yake, kuma za a rasa abin da za a kama a jiki. Bari mu ba mu misalin tarihihi. Kamar misali Kano, an ce an yi wani shi wata Tsumburbura da wani mutum da aka ce wa ƙato ne, yana zuwa yana da sanda ya make giwa ya.